Dr. Idris Abdulaziz, wanda mutanen da ke waje suke ta yada cewa wai yana faɗa da gwamnan jihar Bauchi, wai gwamnan jihar Bauchi yana zaluntansa, wai gwamna ne yake turawa a je a kama shi, wanda waɗannan maganganu duk wanda yake Bauchi ya san ƙarya ce. Faɗin wayannan maganganu ƙarya ne, al'amarin ba haka yake ba. Shi Idris Abdulaziz, kowa da yake nan da wanda duk suka ma yi karatu da shi, suka yi mu'amalance shi, sun san shi wani irin mutum ne wanda Turawa ke cewa very difficult, wani mutum wanda yake Larabawa na kiransa mishkilul hal, wato mai wani irin yanayi wanda za a yi wahala a zauna da shi lafiya. Wannan shaida ne da zai baka na cewa gwamnoni da suka wuce gaba ɗaya na siyasa tun daga 99, tun daga kan mai girma Ahmadu Ma'azu da mai girma Malam Isa Yuguda da mai girma Ma Abubakar zuwa yau mai girma gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad Kauran Bauchi, dukkansu babu waɗanda ba za ka ce a baka kaset wanda Idris Abdulaziz ya musu kaca-kaca ba. To wannan kaɗai ya isa ka gane cewa mutum ne wanda baya son zaman lafiya da kowa. To sai aka zo akan wannan ƙadiyya ta yau. Ni ɗinnan da nake magana, wadda a matsayina na ɗalibin ilimi almajiri, wallahi sai da Idris ya yi clip yana faɗin munanan maganganu na ƙarya da ƙazafi a kaina, wanda mutane sun gani, sun yada, har waɗansu lauyoyi ne masu ka zo wuri na cewa in ɗauki wannan abin in yi ƙaransa a kai. Na ce ba ni buƙata, ya yi wa waɗanda suka fi ni. A cikin clip ɗin da yake magana ta, sai da ya kama irin isharar da yake wa malami na, akwai almajirin wane, almajirin Rasul Jarima, sunansa Alaramma Sanusi, ya faɗi ƙarerai, ya faɗi ƙazafi. To amma wannan al'amarin bai jawo mutane su gane wannan mutum wato mai neman tsokana ne da rashin zaman lafiya da kowa ba. Ya kai ga abin baƙin ciki, yanzu wai malamai ne, wai masu wa'azi, wai akan mimbarori wai na musulunci suke yin rubdugu, suna la'anta, suna zagi, suna faɗi munanan maganganu akan mai girma gwamnan jihar Bauchi na yau, wai cewa ya sako shi gaba zai zalunce shi. Wannan al'amari ba haka yake ba. Hausawa na cewa in ka zo baka san gari ba, ka saurari daka. In mutum ba a Bauchi yake ba, bai san me yake gudana a Bauchi ba, ya ji fanni biyu duka kafin ya yanke hukunci. Wannan mutum wanda suka yi mu'amala da shi a gwamnatance a wannan zuwan gwamnatin, mun ji daga cikinsu yana faɗin irin gwagwarmayar da aka yi farkon shigowar gwamnati, kuma mun gani a cikin social media ranar da gwamna ya je masallacinsa yake roƙon gwamna ya ɗauki waɗansu askarawansa, ko in ce gardawansa, wanda suke aiki wa ƙungiyarsa ta wata ƙungiya mai suna Gini ne ko Tubali ko Garu. Wannan ƙungiyar yake cewa a ɗauke ta a ba su gadin firamare na jihar Bauchi ko na cikin garin Bauchi gaba ɗaya. Ba a yi wannan ba, ya zama tubalin faɗansa da wannan gwamnati. Na biyu, ya zo ya nemi a bashi fili inda na gwamnati ne, na al'umma, yana sallan idi a wurin, a bashi ya zamo mallakinsa. Ba a yi wannan ba, nan ma ya zama wani irin abin da ya zamo yana ta cece ku ce a kai wa gwamnati. To har kullum bukatarsa ce ta personal interest ɗinsa yake jawowa ya yi wa mutane hukunci irin wanda ya ga dama, sai ya mai da kansa shine addini. In an zauna da shi lafiya, an zauna da addini lafiya. In an zauna da shi ba daidai ba, to an zauna da addini ba daidai ba. Wannan wani irin zalunci ne. Kuma abin da yanzu ya ɗauko yana neman ya fake da shi a matsayin wai ana faɗa da shi ne akan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Ni da aka zo wuri na muna karatu, abin da na fassara cewa ya karanta iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ne ba a wurin malamai ba. Da wurin malamai ya gane, da ya san abin da iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu fassarorinsa yadda ya karkasu, da ya san Qur'ani ana fassara shi da Alqur'ani, da ya san Qur'ani ana fassara shi da hadisi. Shin ba iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu yake suran Fatiha ba? Ka shigo suran Bakara, zaka ji wannan Qur'anin yake ce wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashin. Ista'inu bis sabri was sala, as-sala shine Allah ko kuma as-sabru shine Allah? A'a, Umarni ne na Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da ya gaya wa manzon Allah, kuma malaman Larabci sun sani iyyaka lil hasri. Amma wannan umarni ne na Allah cewa a nemi taimakon Allah wurin zamowa na Allah da yin azumi, shine aka fassara shi da asabru, da kula da sallah. Bai tada wancan ba. Sannan ina yake da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda yake cewa ista'inu bil ghudwati war rawhati wa shay'in min ad-duljati? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in kuna neman ku zamo na kirki, me ya kun yi kun ya gagara, to ku nemi taimakon Allah da yin ibadu da zikirorin Allah safiya da maraice. Ku yanki wani yanki na dare, shi ma ku bauta wa Allah a ciki. Yanzu Allah zai gyara zuciyanku, ya gyara ku, ku zamo na Allah. Wannan isti'anan daban yake da wancan isti'ana. Kaga karatu ne wanda ake yin sa ba da malami ba. In ba kai karatu da malami ba, har kullum ba za ka iya hada abinda malaman usul suke faɗin cewa al'amul muradu bihil khusus ko al-khasul muradu bihil umum, ko abinda malaman balaga ke faɗin cewa isti'ara al-makniya da wata irin isti'ara da shawararrakin su. Rashin yin karatu wurin malami da mutum ya naɗa kansa malami shi ke jawo irin wannan abinda Turawa ke ce contradiction ne ko menene, a kasa fahimtar inda karatu yake. To muna so mu jawo hankalin malaman da suke waje irinsa, domin na faɗa a wani wuri na maimaita, duk malamin da zaka ji ya tashi yanzu yana goyon bayan Dr. Idris Abdulaziz akan cewa wai yana faɗa ne da gwamnati ko yana faɗa ne da iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ka sa ido ka kalla yadda Idris Abdulaziz yake a garinsu, haka shi ma wancan malami yake a garinsa. Kuma abin da zai gaskata maka shine wani daga Sokoto yake cewa da su ne yadda suke caccakar gwamnansu ko suke yi wa gwamnansu, ashe da gwamnan Bauchi ba zai iya ɗauka ba. To kenan ashe kenan duk masu goyon bayansa ko masu ra'ayi irin nasa ko masu magana irin nasa, in ka je inda suke, babu wata lema da za ka samu ta jama'ar musulmi da ta lulluɓe su. Ma'ana ba za ka samu ɗaya daga cikinsu yana zama a da'irar wazifa ba. Ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ɗaya da yake da ra'ayi irin wannan. Ba za ka samu ɗaya daga cikinsu yana intisabi da ƙungiyar Izala kowace iri ba. Ba za ka samu ɗaya daga cikinsu da yake zuwa ya zauna ya saurari umarni a wurin malaman gari ko a fada ko wani wanda za a ce yayi yayi ko a hana shi ya bari ba. A'a, yana zaune ne irin yadda Idris Abdulaziz yake a Bauchi, ya kama sunan kowa ya zaga, ya hau kan gwamna, ya hau kan kwamishina, ya hau kan talaka, ya hau kan mai kuɗi, bai bar 'yan kasuwa ba, bai bar kowa ba. Haka shi ma wannan ɗin yake a garin su. To in ko haka ne, ai tula ta yi kama da kalaye. Don haka irin waɗannan mutane masu ra'ayi irin nasa, muna jawo hankalinsu da irin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani na cewa ƙiyayyarku da mutane kada ta hana ku yi musu adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ku yi adalci wa kowa, shine yafi kusanta ku da tsoron Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ku yi adalci wa mutanen da suke garin Bauchi, wanda mun sani Idris Abdulaziz ba wanda ya tsira a wurinsa. Ku yi adalci wa gwamnatin jihar Bauchi, wanda mun sani babu ta inda za a ce gwamna ne yake rigima da shi. A'a, shi ne dai yake ta jawo sunan gwamna yana sawa akan da shi yake rigima domin ya tsokane shi. In ba haka ba, lokacin da aka aika masa takarda ta farko, a Shari'a Commission ce ta aika. Na biyu, kotu ce ta aika. Na uku, yanzu da aka je kama shi, kotu ne ta aika, ba gwamna ne ya aika cewa a kama shi ba. Abu na gaba, wani da naji yana cewa wai mutane 700 masu kama barayi a ƙarƙashin wani su aka tura gidansa. Ka ji tsoron Allah mai wannan magana. Da farko ina gaya maka cewa ba Bauchi kake ba, baka san wannan magana ko kuma ba haka yake ba. Babu wani mutum a garin Bauchi wanda yake da wasu taya shi aiki kowane iri ne mutum 700. Kuma 'yan sanda da suka je kama shi, wanda da sun same shi, an nuno su, kowa ya gani a lokacin da wani ya ɗauke su a saman beni, da ganin su kasan ba su kai masu 50 ba, bare mutum 100. A koma yaya ne, me yasa yake amsa kiran kotu? Kuma inda za ka gane mutumin nan, abinda muke tuhumarsa da shi yana kai na raina manzon Allah da raina darajansa sallallahu alaihi wa sallama, shine da ya tashi gudu, irin maganar da ya da ya tashi gudu bayan ya warware kansa da yake cewa wani almajirinsa ya ce ya gudu, ya ce shi kamar shi za a ce ya gudu? Ai in ya gudu ya faɗi a jarabawa. To an tarasid warwas ka faɗi.
Sai gashi ya zo yana cewa yanzu wasu sun ba shi shawarin ya yi hijira, amma waɗansu za su ce ya gudu. Wai in an ce ya gudu, wal iyazu billahi, sai ya kawo maganan kaskanci da lalacewa da take tare da shi, wai annabi ma a ce, wal iyazu billahi, ba zan ma iya maimaita maganar ba. Wannan magana raina manzon Allah ne. Ka duba abinda Ibnu Hazmi ya faɗa, da abinda Ibnu Taymiyya ya faɗa, da abinda Alƙali Iyad suka faɗa a mabambantan littattafai. Ibnu Taymiyyah al-Harrani, Taqiyuddin, ya ce a cikin As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, in ka jingina magana kowace iri ta kaskanci ga manzon Allah, za a ƙirga ka a cikin wanda suka zage shi. Imamu Qadi Iyad cewa ya Shifa, duk mutumin da zai faɗi wani muni, ko da a tufa ne na annabi ko a sifa na annabi, in ya faɗi wani abin da za a ɗauke shi a matsayin kaskanci ne, shi ma ana ƙirga shi cikin zagi na annabi. Na haka dan kai ka gudu, sai ka ce wai in an ce ka gudu, wanda kai ka faɗa da bakinka ka ce an ce ka gudu, wannan gudun fa a bakinka aka ji. An daɗe ba a ji maganan gudun nan ba, tun da wani mawaƙi ya gama waƙan "Masu gudu su gudu", aka daina jin maganan gudun nan. Sai yanzu da bakinka ka ce almajirinka ya ce ka gudu, kuma yanzu ka yadda za ka gudu, ka ɗauka za ka gudu. Me ya kawo ka haɗa hijiran manzon Allah da cewa a haɗa shi da gudunka? Kai ka gudu, wanda kuma ba fatanmu ne a ce ka gudu ba, ka dawo ka zauna cikin iyalanka, amma ka rufe bakinka wurin zagin kowa, domin wannan ba hijira ba ne kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, la hijrata ba'da al-fatih, bayan fatu Makkata babu wata hijira da za a ƙirga ta irin wancan hijira ta manzon Allah da Allah yake magana, wa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kasiran wasa'a. Saboda haka abinda muke so mu jawo hankalin mutane, musamman waɗanda suke shiga cikin harkar da ba su sani ba, waɗanda suke wajen gari, masu amsa sunan malanta, da Allah su iya allonsu a wurinsu. In sun wanke, su biya gaban wanda suka yarda cewa sun iya su wanke. Amma mu a nan allon da suke biyawa an san rubutun ba daidai ba ne. Cewa Idris Abdulaziz gwamnati ce ta sako shi gaba, a'a, shi ya saka kansa gaba, kuma neman shura da jin kunyan naɗe tabarmar kunya. Ya ce gwamnan Bauchi ba zai dawo ba, jama'a sakar su zaɓe shi, yanzu ne za su rama abin da aka yi musu, kuma ba a ga ya rama ba sai ya rame. Cewa za su rama, kar a zaɓi gwamnan Bauchi, ya faɗi wanda yake so a zaɓa. Wannan ya nuna cewa bayi da kowa a Bauchi. Akwatin da ya jefa ƙuri'arsa ya faɗi a ciki. 'Yan siyasa sun sani ba zai iya ba, wanda suke ganin yana musu ƙarya da malanta sun sani ba zai iya ba. Shine ya dawo yanzu don ya nemi tabarmar kunya, ya naɗe ta da hauka, ya fara tsokana da zagi da kiran sunan gwamna, har da masa barazana. Yana yi gwamna barazana, yana number one citizen, ka ce wai in ka mutu shi ma da danginsa duka za su mutu. Kaga wannan wani abu ne wanda yake ko ni ka faɗawa ina da daman ɗaukan mataki na shari'a a kai don kai barazana wa rayuwata. Kamar yanzu yadda lauyoyi ne na gaya muku suka zo wuri na cewa maganar da ya yi a kaina ina da daman in yi ƙaransa. Na ce musu bani da buƙata. To amma yanzu tun da lalura ta kawo na cewa jama'ar musulmi daga kowane irin nahiya ana jin suna faɗin maganganu waɗanda ba daidai ba, abin bakin ciki, wani ma daga Ghana, wani ma daga Nijar, kuma in sun tashi magana ka ji jahilci da zage-zage, wani har da iyaye da matan da surakanan gwamnan yake zagi. Wannan kuskure ne. Kuma hakikanin gaskiya jama'a, idan irin wannan abu yana faruwa ana ɗora shi a mimbarin musulunci, to hakika ana cin amanan addini. Cin amanan addini ne ajiye al'amarin da ba a nan yake ba. Dan siyasa ne yayi siyasa ya faɗi, ya ji zafin faɗuwa, yana maganganu irin na 'yan adawa, kawai sai ya bashi su yi siyasa da 'yan siyasa. Yanzu kuma ba lokaci ne na siyasan ba, lokaci ne na mulki. Saboda haka mai mulki in ya tashi shi ma zai yi mulki, sai a gwada masa cewa to yayi dai a hankali. Amma tabbas ba mai mulkin da zai yarda a shigo cikin mulkinsa ana ci masa mutunci, ana walakanta malamai, ana walakanta yan uwa, ana cin zarafin bayan Allah, kuma ya ja bakinsa ya shiru. Don haka muna jawo hankalin wanda duk al'amarin nan ya kai ga kunnensa ko maganan nan ya kai ga inda yake, ya yi wa kansa adalci, ya yi wa mutanen Bauchi adalci, ya san wannan mutum shine fitinanne wanda baya son zaman lafiya. In kana neman misali, ga ni Muhammadu Sanusi, ya yi min kazafi, ya yi min ƙarya, ya yi min sharri, ya faɗi abin da ba haka ake ba, wanda ko Ƙur'ani aka sa ba zai iya rantsuwa a kai ba.
Ni ko na tabbata ƙarya yake, maƙaryaci ne. Kuma ina da clip ɗinsa da yawa waɗanda yake faɗan magana yana warwarewa, wanda zai tabbatar da cewa shi maƙaryaci ne. Kuma Allah yana cewa: "Ala la'anatullahi alal kazibina." Saboda haka wannan ƙarya tasa, Allah ya kiyaye mu sharrin da za ta jawo. Kuma muna jawo hankalin mutane a zauna lafiya, kada kowa ya ɗauki wannan magana a matsayin wai abu ne da ake yi na faɗa na addini. A'a, karatun da yake fassarawa ma ba wurin malamai ya koyo ba, da ya san fassarorin inda ake ɗaukan su ba irin yadda ya fassara ba. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuma iyaye da malamai da ya ta zagin su, Allah ya ƙara ba su haƙuri. Shi mai girma gwamna kansa da ya ci masa mutunci ya zazzage shi, shi ma muna ƙara ba shi haƙuri. Amma muna gaya masa haƙƙi da wato wanda Allah ya ɗora masa a kai, ba daidai ba ne ya ga ɓarna ya shiru. In ya ga ɓarna ya sa takalmi na ƙarfe ya taka, cewa shi ne adalci. Wanda kuma yake son zaman lafiya a zauna da shi lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.